Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummar garin ƙauyen Zangon Maji da ke yankin ƙaramar hukumar Taura sun yi jana'izar 'yan mata takwas daga cikin tara 'yan barema da kwale-kwale kife da su da goshin magariba. Hausawa suka ce wai tsautsayi baya wuce rana. Wani magidanci ya yanke jiki ya faɗi har ma ya baƙunci lahira a yayin da ya je rabiyar faɗan wasu ma'aurata. Su kuwa masana muhalli cewa suka yi sare bishiyoyi na haifar da kafewar ruwan gulbi da koguna da guri. GI Suleiman zai zo da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye, amma fa bayan kun ji ra'ayoyin da kuke aiko mana. Waɗannan da ma waɗansunsu za ku ji su a cikin shirin yau da goben wannan rana, sai a ɗan jinkirta mana kaɗan. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada shirin kan zakulo muku nau'ikan labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya tafiya daidai da wannan lokaci. Fatan mu har kullum shine Allah ya ci gaba da tsare mana imaninmu ya kuma kare mu daga fadawa komar aikata aikin da na sani. Shirin na wannan rana za mu ɗauko miƙatin faro shi ne daga can iyakar garuruwan da ke tsakanin ƙaramar hukumar Taura da kuma Jahun, wato Zangon Maji da kuma Gunka, inda akalla 'yan mata guda tara ne suka rasu sakamakon kifewar kwale-kwale da yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Rahotannin da muke samu daga can garin sun bayyana cewa mutanen da suka mutu 'yan barema ne, sun gama aikin gona, maza da mata, sun kuma hau kwale-kwale domin komawa garinsu na Zangon Maje, sai kwale-kwalen da suke ciki ya kife da su a tsakiyar ruwa, lamarin da ya sanadiyar kowa ya ta kai ta kai. Su kuma mata da yake ba su iya ruwa ba suka nutse a cikin kogi. Mijiyoyi sun ce kwale-kwalen yana ɗauke da fasinjoji 16 da dukkaninsu sun je aikin barema ne inda suka tsallaka kogi. Yanzu haka dai an ce 'yan mata masu matsakaicin shekaru guda tara ne suka mutu, kuma tuni an yi jana'izar guda takwas, saura guda ɗaya ta rage, an neme ta an rasa a cikin ruwa. Alhaji Kabiru Abdullahi Gunka wani ganau ne, ya yi wa filin yau da gobe ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
Yan magariba sun yi aiki a nan hayinmu, tunda gonakinmu suna nan hayinmu, mu ma namu suna hayin su, haura kwale-kwale domin a je a yadda amfanin gona a wuraren. Allah da ikonsa, shekaran jiyan bayan magariba sai ibtila'i ya sauka akan bayan sun gama aiki sun tafi sun koma zuwa gidajensu, sai jirgin ya noci. To Allah da ikonsa akwai jirgi empty a wurin wadda shi bai ɗau fasinjan ba, maza maza aka ceci mutum bakwai a cikinsu, mutum tara kuma Allah ya ƙare rayuwarsu. A yanzu haka an samu mutum shida wadda an yi suturarsu, uku kuma ana ci gaba da nema har izuwa yanzu da muke maganan nan ba a same su ba. Dan a yanzu haka ma aka kawo ta shidan, ita ce wadda za mu yi suturanta yanzu ma haka an kawo ta amalanki za a yi jana'izarta.
Abdullahi Gunka ya bayyana cewa har lokacin da suka kai ga ciro gawar mutane takwas babu wata hukuma ko kuma wani mutum da ya kai musu ɗauki, face kawai 'yan linƙaya ne da al'ummar gari suke iya bakin ƙoƙarinsu suka lalubo wa'ancan gawawwaki. Har ma kuma ya kira ga hukumomi a jihar Jigawa da su samar musu da gada a wannan waje domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Eh, duka wadda suka mutu mata ne gaba ɗayansu. Eh, kuma wadda su kansu kasan da yake su maza sun iya ruwa, ko da suna kai za su yi maza su linkaye wadda zai iya sha ya sha. To shine yasa su maza suna kan jirgin, to amma dai babu ɗaya daga cikin maza ɗin da ya sami wannan ibtila'in.
Zuwa yanzu akwai wasu hukumomi da suka kawo ɗauki wanda za su taimaka muku wajen hito da waɗannan mutane waɗanda suka faɗa ruwa?
Wallahi ba wata hukuma da ta shigo. Mutanenmu na Gunka na su zango ɗin nan kawai wallahi mu muke ta ƙoƙarin mutanen yan leman da suka dan agaza. To kiran mu ga hukumomi shine su taimake mu wurin nan a kawo mana agaji, tunda haka ta faru ba adadi a banan nan, haka ta faru ya kai sau shida, wadda kuma Allah yana kaddarawa hakan tana faruwa, amma kuma maza ne, kowa kusan ya iya ruwa ko bai iya ruwa ba, kafin ya dilmiye dai an yi maza maza an cece shi. Haka tana ta faruwa. Gada, in aka samu gada a wurin nan to shine mafitar mutanen Al'ummar Gunka da Zangon Maje.
ASC Badruddin Tijjani Mahmud shine ɗan ma'abban hukumar tsaro ta kare rayuka da dukiyoyin Baitulmani na jihar Jigawa, wato Civil Defense, ya tabbatar da faruwar lamarin, har ma kuma shi ma ya yi mana ƙarin haske.
Na kifewa wani jirgin ruwa a Zangon Maje da ke ƙaramar hukumar Taura. Mutum huɗu daga ciki sun rasu, biyar sun ɓace ba a gansu ba, an ceto bakwai daga cikinsu. Shi dai wannan jirgin ruwa yana ɗauke da fasinjoji mutum 17, wanda yawancinsu mata ne masu shekaru tsakanin 10 zuwa shekara 13, wanda ya tashi daga ƙauyen Digawa a ƙaramar hukumar Jahun zuwa garin Zangon Maje a ƙaramar hukumar Taura. Har zuwa yanzu ba a gano musabbabin kifewar wannan jirgi ba, amma hukumar tamu tana nan tana faɗaɗa binciken ƙwaƙwaf domin gano wannan dalilin da abin da ya haddasa wannan al'amari.
ASC Mahmud ya ƙara cewa babban kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar Jigawa, wato Bala Bawa Bodinga, ya buƙaci al'ummar da suke guraren da ruwa yake da su daina wa irin wannan kwale-kwale lodin da ya wuce kima.
Babban kwamanda, wato kwamandan Bala Bawa Bodinga, ya bayyana jajensa ga iyalan da lamarin ya ritsa da su da kuma ilahirin al'ummar Digawa baki ɗaya da kuma Zangon Maje. Kuma ya ƙara da cewa a daina yi wa irin wannan abun hawa lodi mai yawa domin tsira da rayuwa. Kuma yana musu addu'a da Allah ya ji kansu ya gafarta musu, su kuma waɗanda ba a gansu ba Ubangiji Allah ya bayyana su, waɗanda suka jikkata kuma Allah ya ba su lafiya.
To Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, idan kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ya kuma ba wa iyalan waɗanda suka rasu haƙurin jure wannan rashi. Su kuwa al'ummar unguwar Fatara bayan makarantar Sa'is da ke ƙaramar hukumar Kiyawa sun roƙi gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da ta duba girman Allah ta biya su haƙoƙinsu na gidaje da kuma filaye wadda aka ɗiba domin ƙara wa makarantar Sa'is girma tsawon lokuta da suka gabata. Amma sun ce har yanzu shiru makatau kake ji kamar an shuka dusa.
To cikin hukuncin Allah, lokacin da aka zo awon nan mun ba da haɗin kai 100%, masu aikin nan sun zo sun yi sun gama lafiya kalau ba tare da mun tada hankalin mu, domin mun san to tun da aka zo aka yi wannan awon babu wani mutum da ya ƙara zuwa ya tuntuɓe mu akan cewar za a zo a biya mu wannan kuɗin. Sai bayan wasu watanni sai muka ji labarin a rediyo gwamnati ta fidda kuɗin mu a majalisa akan cewar ga adadin kuɗin da za a biya mutanen Fatar bayan Sa'is. Muka yi ta murna da wannan abin sakamakon mun san gwamna mai adalci, gwamna Malam Umar Namadi, mun tabbatar da za a mana adalci, yasa muka ji daɗin wannan abin. To tun da aka faɗi wannan magana a rediyo babu wani mutum da ya ƙara magana akan cewar za a zo a biya mu haƙƙoƙin mu. Sai kuma muka ji wani mutum, wani ɗan siyasa ya fito ya zo gidan rediyo yana godiya ga cewar an biya al'ummar garin Fatara, suna ta murna, wadda mu kuma wallahi tallahi ba wanda ya zo ya bamu ₦10, ba kuma wanda ya zo mana wata magana akai. Alhalin ya yanzu ga mutanen mu wadda wasu gidajen su sun rushe, wasu kuma ɗakunan suna yiwu a wannan damuna da muke ciki. Yasa muke kira ga mai girma gwamna a dubi wannan lamari namu do Allah do Annabi, yadda Allah Ubangiji ya yi ka gwamna mai adalci mai son.
To sai dai da yake Hausawa sun ce wai idan an yi ta ɓarawo sai kuma a yi ta mubisau. To a safiyar wannan rana wakilin namu Abdullahi Idris ya ziyarci ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Jigawa domin jin ta ya aka haihu a ragaya game da haƙoƙin waɗannan mutane da yanzu haka suka bayyana cewa gidajen sa sun fara rushewa. Amma wata mujiya daga ma'aikatar ta ce duk abin da ya kamata ma'aikatar ta yi ta riga ta kammala, ta kuma tura ma'aikatar kuɗi, don haka yanzu ita suke jira domin fara biyan waɗancan mutane haƙoƙinsu. To ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. To a ci gaba da faɗakar da ku da muke yi a kowanne mako dangane da muhimmancin muhalli da kuma kare shi, wadda masana suka bayyana cewa a nahiyar Afirka da a ce harkar muhalli asusun banki ne, to da za a iya cewa tuni asusun ya durƙushe, domin kuwa dukkanin wasu abubuwa da suke tabbatar da lalacewar muhalli a nahiyar Afirka da Najeriya duk tuni sun riga sun bayyana, waɗanda su ne ummul aba'isar jawo yanayin da ake ciki na sauyin yanayi da kuma rashin faduwar damuna da wuri, har ma kuma da ɗaukewar ruwan sama da wuri. Malam Jazuli Mukutar na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke jihar Kano ya ce mutane da yawa suna sakacin da harkar muhalli, ba ma su san muhimmancin muhalli ba.
To amma har yanzu gaskiya da yawa mutane ba mu san mahimmancin muhalli ba, saboda dalili shine yanzu zaka ga yadda muke gudanar da rayuwarmu a cikin wannan, zaka ga ba wanda ya damu da kwashe shara. Kawai shara in ta bar cikin gidanka shikenan, kai ba ruwanka da ita. Baka san kuma in ta bar cikin gidanka ka watso ta waje ta zo ta cika, za ta haifar maka da Da abubuwan da kuma daga baya sai kayi da na sani, domin za ta zama maka guri ne wanda za ta ringa samar da sauro, za ta ringa riƙe ruwa yana taruwa a gurin, za a samar da waɗansu sinadarai saboda za a samu narkewa na abubuwa, a samar da waɗansu sinadarai wanda za su ringa tashi suna shiga cikin iska, kai kuma kana shaƙa, kuma wannan kuma zai kawo maka wannan ɗin rashin lafiya a tare da kai. Sannan za ta tara kudaje, kudaje kuma kaga za su shigo gidanka, kafin da shara kuma kudaje sun shigo gidanka, sun hau kan abincinka kana ci. In kai wasa ƙarshe kwalara sai ta kama ka, in kwalara kuma ta kama ka kaga dole sai ka je asibiti, sai ka kashe kuɗi. To amma duk da haka mutane wannan ba sa fahimta cewa fa gafa abin da ya jawo a gyara. Za ka ga magudanan ruwa ba a yashe su, sun tara ruwa sun cika sun yi wannan, ƙarshe sai ka ga ruwa ya zo ya ambaliya ya cinye gidajen ku dukka, kuna zaune kuna gani, kuma wanda da kanku za ku gyara muhallin ku ne wanda ya kamata a ce kun gyara. To irin wannan, sannan gashi muna ta gurɓata yanayi, za ka ga yadda yanzu misali da masana'antu da abubuwan hawanmu da injina da waye dukkaninsu, zaka ga duk mun gurɓata yanayi, muna tafi da waɗannan da suke tafiya sama, waɗansu sinadarai na gases da suke tafiya sama kuma su zama mana illa a ƙarshe.
Malam Jazuli Muktar ya ƙara bayyana illolin da ke tattare da sare bishiyoyi, har ma ya ce sare bishiyoyi na janyowa ruwan gulbi da na koguna su kafe, kuma damuna ta ɗauke lokacin ɗaukewar ta bai ba.
Za ga muna ta sare bishiyu, mu sare bishiyu, in mun sare su, wannan sarewan na farko ta haifar mana da matsala, saboda ruwan sama da in yana zuwa bishiyu suna tare shi, yanzu kawai ƙasa zai ringa duka, zai ta zaizaye mana ƙasa ne ba mu sani ba, ƙarshe sai ya haifar mana da duk ƙasa ya lalata ta, mu ba za mu iya yin noma ba, ba za mu iya yin gini a gurin ba. To kaga wannan dukkan rashin abubuwa ne da ba mu sani ba. To kuma climate change ya samu, yanayi na ruwan sama da muke samu zai canja saboda rana, zafin rana zai karu, yanayin ruwan saman mu zai canja, yadda ruwa yake zama a kogi ya daɗe, zaka ga yawanci zai ringa tashi yana barin cikin kogin da sauri saboda zafin rana ya karu, zai ringa ɗauke shi, wanda da ƙarshe sai ka ga mun zo muna ta neman kuma yadda za mu yi, muna ta cewa ai yanayi ya canja, yanzu mu ta shuka waɗansu abubuwan su ki fitowa, ko kuma ruwa ya ƙi zuwa, mu daɗe muna jiran ruwa ya zo mu samu ruwan da za a yi noma, kaga ruwa bai samu ba.
To Allah ya sa al'umma sun gane, kuma za mu kai inda muke so mu kai dangane da faɗakar da mutane muhimmancin muhalli. Shi kuwa wani magidanci yanke jiki ya faɗi a lokacin da ya ruga a guje domin raba wasu ma'aurata faɗa a lokacin da suke ƙoƙarin bawa hammata iska a ƙofar ɗakinsu. Wakiliyar mu Asma'u Abdullahi Karkasara na da ci gaban wannan labari.
Wani ganau wanda lamarin ya faru a kan idanuwansa mai suna Barnabas Yakubu ya ce lamarin ya faru ne a yammacin ranar Talata yankin Dogon Ruwa da ke karamar hukumar Abaji, inda ma'auratan waɗanda makwabta ne ga mamacin suka fara bawa hammata iska bayan wata rashin fahimta ta shiga tsakaninsu. Ganau ɗin ya ƙara da cewa shi kuma mutumin mai suna Ayuba bayan jin hayaniyar ya fito daga ɗakinsa don shiga tsakaninsu. A cewarsa mamacin ya dawo ne daga gonarsa kuma yana shirin yin wanka lokacin da ya ji makwabcin nasa yana dukan matarsa, inda a nan take ya ajiye soso da gugan ruwansa ya ruga don shiga tsakani, amma ya faɗi sumamme a gaban mafaɗatan. Rahotanni sun ce sun bayar da amannar cewa mamacin yana cikin ƙoshin lafiya kafin faruwar lamarin. An garzaya da shi asibiti a garin Gawo, inda likitocin da ke bakin aiki suka tabbatar da mutuwarsa. Sarkin yankin bayan samun labarin lamarin ya sanar da 'yan banka tare da bada umarnin kama ma'auratan, waɗanda daga baya aka mika su ga jami'an tsaro a Gawo. Ibrahim, ɗaya daga cikin 'yan bangan, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce ƙaramar rashin fahimta ce kawai ta kai ga faɗan tsakanin makwabcin mamacin da matarsa. Ya ƙara da cewa an kai gawar mamacin ƙauyensa na Faiko a jihar Neja don binnewa. 'Yan sanda a yankin Gawo sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce har yanzu ana ci gaba da bincike.
To Asma'u, dama ya an ce idan ajali ya kira ko babu ciwo aji. Yanzu kuma lokacin ne da Abdullahi Idris zai shigo domin karanta mana ra'ayin da kuke aiko mana.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a nan fanni na ra'ayoyinku da kuke tura a lambar nan ta 08085309884. Za mu fara da wannan saƙon inda yake cewa yau da gobe ikon Allah, ina muku fatan alkhairi, sako daga Abubakar Muhammad. Wannan kuwa cewa ya mutum ya mutu a dawo da shi, Allah ya kyauta, sako daga Ɗahiru Rafin Dutse. Wannan kuwa cewa muna godiya ga likitocin da suke gaya mana illar shan magani ba bisa ka'ida ba, sako daga Ibrahim.
Loto. Saƙon Gamba Malam Yakubu Gwaram kuwa cewa ya sannan ku da ƙoƙarin masu gabatar da shirin yau da gobe. Wannan kuwa cewa bayan mutum ya mutu kuma ya dawo, tabɗijan Allah ya sauke. Sako daga Aminu da Ruwan Garawa. Saƙon Almasta mai kayan gwari kyawa kuwa cewa yi wannan ikon Allah da yawa yake, a ce mutum ya mutu kuma ya dawo, to Allah ya kyauta. Saƙon ba hayaniya karfawa kuwa cewa yayi wannan abu da abin al'ajabi yake, mutum ya mutu ya dawo, to Allah ya kyauta. Za mu karkare da saƙon Hassan ɗan takarda Kacako inda yake cewa ina yi wa masu gabatar da shirin yau da gobe fatan alkhairi. Duka duka iya saƙonin da za mu iya karanto muku kenan a wannan fanni na ra'ayoyinku. Muna dakon sabbin ra'ayoyinku kan shirin da aka gabatar a yau. Assalamu alaikum.
Tunisia Suleiman ya shirya tsab a fannin na halin mutum sabulun wankansa da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. Trakov. Da wannan ne kuma shirin yau da goben wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin jagora Alhaji Al'aminu Falaki sai kuma abokan aiki Basir Rabi'u Kuɗa, GI Suleiman, Abdullahi Idris, Asma'u Abdullahi Karkasara, Saratu Muhammad Kyawa, Halima Sani Muhammad. Sadiq na fi cama na shirye shirin na gabatar nake cewa bisalam, mas bisalam daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.